Ce ya dace mu bata, balle a ƙwace mata nata amma buge ta Zahara.
Zahara. Allah ka bi mata haƙoƙinta da gadon Zahara.
Gonar Fadak manzon Allah ne ya bata, domin ma'aiki ɗin ya san zuciyarta.
Zahara. Zahara.
Tana da son bai miskini mai buƙata.
Zahara.
Sadaka da kyauta ne sanyin zuciyarta.
Zahara.
Don ta yi ciyarwa da sadaukarwa ya bata Zahara.
Allah ka bi mata haƙoƙinta da gadon Zahara.
Da cikar wafa.
Yawa masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga wannan hutu da muka je, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na musamman. To insha Allahu, kamar yadda muke ƙara sanar da yan uwa, shine wannan shirin shine dai jalasan malam ta ƙarshe, wato a yau kenan. Amma ba shine ƙarshen wato shirin ba, shirin insha Allahu zai ci gaba da zuwa muku har zuwa kwanaki 3 nan gaba insha Allahu ta'ala. To Allah shiga wata malam, kuna iya ci gaba da yi mana bayani insha Allah.
To alhamdulillah, muna cewa dai Sayyidatu Nisa Al'alamina ta gaji alkhairi ne tun daga kakanninta.
Wato tun asali Na'am.
Tun asali. Iyayenta suka ɗora mata.
Na'am.
Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya tarbiyyance ta.
Na'am.
Sai da Khadija kuma ɗaukaka ta kowa ya riga ya sani a tarihi, ba kamar ta.
Haka.
To haka al'amarin darajojin kakannin annabi da annabi sallallahu alaihi wasallama suka dinga bayyana a cikin tarihin musulunci, musamman aka duba tarihin Tabari da kuma Alkamil fi Tarikh na Ibn al-Athir, shi ma ya yi bayani mai yawa a waɗannan abubuwa da muke magana kai, musamman da shi Ɗabari inda yake magana kan dalilin da ya sa aka ambaci kakannin annabi da waɗannan sunayen.
Tarikh Na'am.
To sannan kuma ita kanta dalilan ambata sunayenta ita kanta, ai mun ambaci wasu daga jalsan mu ta farko na cewa an ambace ta da Batul saboda Allah Ta'ala ya tsarkake ko ya yanta 'ya'yan uwan dukkan mabiyanta da 'ya'yanta daga wuta.
Na'am. Na'am. Haka.
To tarihi ya nuna yanda Sayyidatu Nisa Alamin Fatima Zahra ta tashi, ta rayu a gidan annabta ne, wanda al'adar Larabawa ya shahara da cewa ana kai 'ya'ya reno, wanda hatta manzo sallallahu alaihi wa sallam shi ma an kai shi garin wurin reno, wanda Halimatu Sadiya ita ce ta rene shi, da irin kulawa da ta bashi da irin abubuwan da ta gani na mamakinsa, har ta ji tsoron kar wani abu ya same shi ta dawo da shi.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Na'am. Na'am.
Amma ita Fatimatu Zahra alaihi salam tana nan tare da manzo sallallahu alaihi wa sallam. Mahaifiyarta Sayyida Khadija ita ce ta ɗauke nauyin sha da ita da kula da ita tare da manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Na'am.
To kaga a wannan muka yi duba da irin gidan da Sayyidatu Nisa'il Alamin ta tashi, to an ce ta fi kowace daraja, to wannan bai kamata wani ya ce zai yi magana ba.
Haka. Zai magana ba, ƙwarai da gaske.
Ko da kuwa ya samu wasu ruwaya da muka faɗa, to sai wannan shashi na tarihi sai ya hallale mas'ala ɗin.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Tunda ai akwai wasu ruwayoyin da suka zo cewa a Fatimatu Zahra ita ce Sayyidatu Nisa'il Alamina illa Maryam, sai Maryam kaɗai, wato kamar Sayyidatuna Maryam ta fita a daraja. To shi ma muka ce malaman su kuma ilimin hadisi sai su ɗauka su ga to wani ruwayoyi ne suka fi yawa.
Na'am.
Sai mu auna sai mu ga waɗancan ruwayoyin na Sayyidatu Nisa'il Alamina sun fi yawa akan illa Maryam da na wannan istisna'i din.
ita wannan Haka ne, ƙwarai da gaske.
Saboda haka Sayyidatu Nisa'il Alamina Fatimatu Zahra ita ce wacce take ba kamar ta a cikin matan talikai gaba ɗaya.
Haka ne.
Saboda me? Saboda falala da daraja da Allah subhanahu wata'ala ya bata, da ɗaukakar da manzo ya nuna game da ita, da yadda yake keɓantarta da wani asrar nasa da kuma gaibi, ya gaya mata abin da zai faru nan gaba wanda ba wanda ya sani sai su biyun nan, Sai wanda kuma manzo Allah ya sanar.
Ƙwarai da gaske.
Sai Allah subhanahu wata'ala wanda yake shi Allamul ghuyub ne.
Wa ta'ala. Mm.
Wannan ya nuna me? Ya nuna fifikonta shi ma akan ragowar halitta.
Haka ne ƙwarai.
Sannan kuma yadda ta tashi alaihi salam, ta kasance duk abin da ake yi da ita ake.
Mm.
Duk inda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake isar da saƙonsa,
Allahu alaihi wa alihi wasallam. Mm. Mm.
ya kasance idan zai tafiya to ita ce ƙarshen wanda zai gana da ita.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske.
Kamar yadda shi ma Mustadrak Hakim ya faɗa cikin Sahihain.
Na'am.
Sannan idan manzo sallallahu alaihi wa sallama ya dawo daga tafiya, to ita ce zai fara dawowa ya sama kafin ya shiga gidansa, sai ya shiga gidanta.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Haka.
Tunda gidansa da gidanta gida ɗaya ne aka raba.
Mm. Mm. Haka ne.
Manzo Allah ya ba su wani ɓangare da shi da Amirul Muminina wanda da can a gidan suke.
Mm. Haka.
To kuma yanzu tunda su ma sun zama iyali, sai aka ba su wurinsu daban.
Mm. Mm. Haka ne.
To ran da duk manzo zai yi tafiya, to sai ya ƙarshen wanda zai gana da shi shine Sayyidat Nisa Alamina, ita ce Sayyida Zahra Fatima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Na'am, wato ita ce Sayyida Zahra salamun. Na'am. Mm.
Sannan idan zai dawo, in ya dawo daga tafiya, ita ce waje zai fara yi wa sallama.
Mm. Mm. Na'am. Wato ita ce zai fara haɗuwa da ita ke.
Wannan me yake nunawa? Ita ce zai fara haɗuwa da ita.
Na'am.
Kuma har ya ce da ita, ya girmama ta, ya gaya mata kalmomin da suke na darajawa, ita ma ta gaya masa kalmomin darajawa.
Na'am. Mm. Mm.
Wannan shi ma ya nuna mana cewa a tarihin manzon Allah, wanda Sayyidatu Nisa Alamin tana wani shashi ne na tarihinsa sallallahu alaihi wasallam, wani ɓangare ne na tarihin manzon Allah, saboda ya kula da al'amarinta sosai da sosai.
Mm. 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 Sallallahu alaihi. Mm. Haka ne.
Manzon Allah yana kula da kowa, yana lura da kowa, yana ba kowa haƙƙinsa gwargwado.
Mm. Mm.
Saboda me? Saboda shi Hakim ne, ya fi kowa hikima.
Mm.
Sannan kuma shi Allah ne yake sa shi yayi abin da zai din, ba wai bisa wani dalili ba ne na atifa ko wani abu.
Mm. Na'am. Mm.
A'a, manzo Allah ma atakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Mm. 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 Fanta. Na'am.
Duk abin da manzo Allah ya ba mu mu karɓa, kamar yadda ya ban mana su ɗin nan, to mu karɓa.
Mm. Mm. Mun karɓe su. Na'am.
Kamar yadda tarihi ya nuna cewa manzon Allah ya fifita ta akan ragowar mata, akan ragowar halitta fiye da kowa.
Mm. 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 Na'am, fiye da kowa ma. Haka.
Akwai inda ruwayoyin da suke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana son a maza ya fi son Ali alaihi salam, a mata ya fi son Sayyidin Nisa alamina.
Mm. Sai sallallahu alaihi.
Kuma sannan ya dinga mana magiya, ya ce mu bi su, mu lallaba su, mu kaffa kaffa da su.
Mm. Mm. Mm.
Shine Allah Allah,
Mm. Mm.
mu kaffa kaffa da su. Udhakkirukum Allah fi ahli baiti, udhakkirukum Allah fi ahli baiti.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Yana ta tunatar da mu saboda me?
Mm.
Saboda girman abin da zai zo.
Mm. Ƙwarai da gaske.
To tarihi ya nuna cewa wannan baiwar Allah tare da ƙarancin shekarunta ta hau wasu marahil, ta hau wasu ta shiga wasu matakai wanda hatta sanda za a yi hijira, to ai tare da manzo Allah yana da wasu fawatim, irin su Fatima binta Asad, wato mahaifiya Imam Ali alayhi salam, da kuma Fatima ta Zahra da ragowar yan uwan Annabi wanda su ma sunayen su Fatima ne.
Mm. Mm. Matakai. Na'am. Mm. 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 Ƙwarai da gaske. Mm. Mahaifiya Ali kenan. Na'am. Mm. Na'am.
To da ita aka yi wannan hijirar da Amirin Muminina ya taho da su, wanda yana tafiya sai kafiran Makka suka ce su sun ga cewa Ali ya yi tsaurin kai gare su, wato ya raina su.
Mm. Mm. Mm.
A ce manzo Allah ya yi hijira da daddare, amma shi ga Ali kuma zai yi hijira da rana, ana gani wannan ƙasƙanci ne.
Mm. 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 Hijira da rana haka. Mm.
Ko Ƙuraishawa suna ga ƙasƙanci ne, ko kufuwar Makka suna ganin ba zai yiwu ba.
Mm.
Sai suka tanadi wasu mutane su cewa su bi Amirin Muminina alayhi salam, wanda gaba ɗaya shi kaɗai ne namiji, amma tare da wannan ayarin mata, tare da mata manzo sallallahu alaihi wasallam zai tafi da su, wannan yan uwan Annabi.
Na'am. Mm.
Sai suka tare shi a wani guda ake ce da shi Dajinan.
Mm.
Amirin Mu'minin ya ce shi ba yaƙi ya fito ba, saboda haka su kauce su ba shi.
Mm. Mm.
Suka ce ai ba zai yiwu ba ne in ka fita da rana. To tarihi, kaga muhimmancin tarihi, zai nuna cewa mu mun gaza, an raina mu.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske. Mm.
Wato za su Ƙuraishawa, wato za kaman za su bar wani abun kunya.
Mm. Mm. Su suna ganin kamar wata gazawarsu ce.
Eh, su gazawa ne a ce an yi hijira da rana, wanda ba su san cewa hikima me yasa manzo ya hijira da daddare, umarni ne na Allah.
Mm. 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 Ƙwarai da gaske.
Manzo Allah ya fi kowa shaja'a.
Mm. Ƙwarai. Mm.
Ba wani makhluki da ya kai ƙarfin manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm. Sallallahu alaihi.
Saboda aka ce ai hatta sanda manzo ya zo za a rushe gumakan Ka'aba,
Mm. Na'am. Na'am. Za a ciro su daga saman Ka'aba ke.
za a cire su na saman nan.
Mm.
Sai aka ce manzo Allah ya ce Ali ya taka kafaɗinsa masu albarka.
Mm.
Aka ce saboda Amirul Muminin ba zai iya ɗaukan manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba zai yiwu ba, saboda risala tana sama da wannan wilayar da ya ɗauka, risalatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. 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 Na'am. Na'am. Mm. Sallallahu alaihi.
Ba zai annabi ya hau kafaɗarsa ba, ba zai jure ba, saboda yanzu ma'anawiyya ce nan gurin.
Mm. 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 Ƙwarai da gaske.
Saboda duk lokacin da aka zo al'amarin ma'anawiyya yana rinjayar jiki.
Mm. Mm. Ƙwarai.
In annabi ya tashi zai yi wani abu, to da ma'anawiyya ta haƙiƙa yake.
Mm. Mm.
Idan Amirul Muminin shi ma ya tashi zai wani abu, da haƙiƙar imani zai yake yi.
Mm. Mm. Haka.
Kamar yadda ya rushe ko ya girgide ƙyauren Haibar.
Mm. Mm. Khaibar. Na'am.
Aka ce bayan ya yar daga ƙyauren, mutum 40 da wani abu sun taru su motsa abin da ƙyar, suka ce sun kasa motsawa.
Mm. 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 Sun kasa. Na'am.
Sai suka ga wata rana kuma Imam Ali alaihi salam ya zo yana yanka gurasa da ƙyar, wata busasshiyar gurasa, yana suna ta kokowa da gurasa da shi.
Mm. Mm. Mm.
Sai wani ce, a ya Ali, ba kai ne ka rushe ka tumɓuke ƙofar Haibar ba?
Mm. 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 Haka.
Ya ce eh ni ne.
Mm.
Ya ce to kuma ya gurasa za ta ku zai dinga kokowa da gurasa?
Mm. Gurasa tana ɗaya.
Ya ce ai ita ƙofar Haibar da ƙarfin Allah na balle ta, ita kuma wannan gurasa da ƙarfi na ne haka na ɗan adam haka na yau da kullum.
Mm. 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 Mm.
To wannan bayar Allah subhanahu wataala, wannan sayyidin nisa alamina, ajaib ɗin da take yi daga menene?
Mm. Ta. Mm.
Daga nurin imaninta ne, daga wannan hasken imanin ne, wannan ma'anawiyya ɗin ce, da ma'anawiyya ne.
Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. Wato wannan na ma'anawiya ɗin. Na'am. Mm.
Shi yasa ake son mutum ya gyara kansa.
Mm.
Idan mutum Allah ba shi da rowa, duk abin da kaga baka samu a wannan duniyar akwai hikima na Allah subhanahu wataala.
Mm. Mm. Wa ta'ala. Na'am.
In ya baka wani abu na baiwa, to ba daga gare ka ba ne, ka gode wa Allah.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske.
Saboda me? Saboda ɓangaren ma'anawiyat ɓangare ne wanda Allah yake ba da inaya gare shi, kamar ya aiko annabi.
Mm. Ƙwarai. Mm.
Ba yanda za ka kai wani fadanci a aiko ka, saboda Allah shine ya fi sanin inda zai ajiye saƙonsa.
Ai na ba zai yi ba. Mm. Mm. Zai ajiye saƙonsa ƙwarai.
To haka su ma wannan Ahlul Bait ɗin alaihi salam, Allah ya dube su ne da cewa su suka fi cancanta, sai ya zaɓe su.
Mm. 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 Sai ya zaɓe su haka.
Saboda haka duk yanda ka kai ka zama irin su, ba za ka zama irin su ba, sai dai kai koyi da su.
Mm. Mm.
Kuma koyi da su don akwai lada ai.
Mm.
Shi yasa aka ce qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba.
Mm. Mm.
Mu aikin mu a wannan duniyar shine mu so su mu bi su, darajar mu shine bin su.
Mm. Mm. Mm.
Idan muka bi su za mu yi irin su, za mu zama irin su. Idan mutumin da yake ga liman ana sallah,
Mm.
in liman ya tsaya sai ka tsaya, sai ga kun yi kama da liman.
Mm.
In ya ruku'u kai ruku'u, in ya sujada kai sujada, in ya dago ka dago, in ya sallama kai sallama, ba laifi.
Okay. Na'am. Mm. Mm. Haka. Mm.
To haka ne a addini.
Mm.
Akwai limamai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaye da su, ya daraja su, ya nuna darajar su.
Alaihi. Mm.
Saboda me? Saboda Allah, saboda wannan ma'anawiya din.
Mm. Mm.
Idan aka bi su a nan shiriyar take.
Haka.
Kuma a duba tarihi na Sayyidatu Nisa al-Alamina, duk mutanen da suka fi ƙaunarta kuma annabi ya fi son su.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Kamar Sayyida Khadija mahaifiyarta, a zamaninta manzo Allah yana ƙaunarta.
Haka.
Sannan a bayan ranta manzo Allah yana ƙaunarta.
Mm.
Ta wani ɓangare aka ce hatta idan ƙawayen Sayyida Khadija suka zo gidan annabi yana girmama su, sai ya tashi tsaye ma ya girmama su, kuma ya yi musu hidima kamar yadda yake musu hidima a zamanin Sayyida Khadija tana da rai.
Na'am. Mm.
Har wata ran ɗaya daga cikin matansa ta tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan tsoho kuma da ta zo fa?
Mm.
Sai annabi ya ce ai ba za ki santa ba.
Mm.
Da ne lokacin Sayyida Khadija, ai kawar Sayyida Khadija ce, takan zo mu gaisa. To kuma yanzu da ba Sayyida Khadija ma takan zo, bata manta wannan alƙawarin ba, wannan zumuncin na ƙawancen Sayyida Khadija.
Mm. Na'am. Wannan zumunci yana. Mm. Na'am.
Saboda haka mu ma ba za mu manta da kyautata mata da muke a zamanin Sayyida Khadija ba.
Mm. Mm. Na'am.
Sai ta tambayi annabi ta ce a Allah bai canja maka da wacce ta fita ba?
Mm.
Misali yarinya ce ita kuma Khadija tsohuwa ce.
Mm.
A hasbi ruwayati sunna sun ce shekara ta 25 annabi ya aure ta,
Mm. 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 40 shi yana, eh, shi yana, eh, shi yana 25.
40 ta girme shi da shi kuma yana 25, ita kuma tana ma 40, ta girme shi da shekaru da yawa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kuma ya zauna da ita, kaga shekara nawa ta kenan.
Mm. Ƙwarai.
To.
To sai ce ai kuma Allah bai canja min da wacce ta fita ba.
Na'am.
Saboda me? Saboda ita amanat bi, ta yi imani da ni lokacin da mutane na suka kafirce mu.
Haka ne.
Wato kaga kenan wanda ya fi shine wanda ya fi imani. Inna akramakum indallahi atqakum.
Inda Mm. Na'am.
Ba ƙuruciya ita ce ma'auni ba, ba tsufa shine ma'auni ba.
Mm. Mm. Mm.
Ana iya samun yaro mai daraja mai ɗaukaka, ana iya samun dattijo mai daraja mai ɗaukaka.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Daraja tana akan imani ne, ɗaukaka tana ga gurin imani ne.
Mm. Mm.
Wanda ya fi ka imani to ya fi ka gurin Allah.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Ba sai lallai da nasaba ba, ba sai lallai da wani dangane ba.
Mm.
Amma in aka ce kuma ga nasaba mai kyau, ga kuma imani, ga kuma aiki na gari, kaga haske kan haske kenan, nurun ala nur.
Na'am. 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 Mm. Nuran ala nur. Na'am.
Kamar yadda manzo yake nuna cewa inna ma bu'ithtu li utammima makarimal akhlaqi, ni an aiko ne dan in cika kyawun ɗabi'u ko kuma manya-manyan ɗabi'u.
Al-akhlaq. Na'am. Mm. Kyawun ɗabi'u. Na'am. Mm.
Akwai mahasinul akhlaq, akwai kuma makarimul akhlaq.
Mm. Mm.
Su makarimul akhlaq suna sama da mahasinul akhlaq.
Na'am.
Mahasinul akhlaq shine kamar yin gaskiya, yin haƙuri da shauransu.
Mm. Mm. Mm.
Amma makarimul akhlaq su sun wuce nan.
Na'am.
Idan mutum ya ɓata maka kai ka kyautata masa, to ɗaya ne daga cikin makarimul akhlaq.
Na'am. Mm. Ƙwarai da gaske.
Ka ziyarci wanda ya ƙaurace ma, ka ba wanda ya ƙi baka.
Mm. Ya ƙaurace maka haka. Mm.
Wannan su ne makarimul akhlaq.
Mm.
Su ba kowa yake iya kaiwa ba.
Mm.
Sai kuma aka ce wa innaka la ala khuluqin azim, kana kan manya-manyan tadodi, manya-manyan ɗabi'u.
Mm. Na'am.
To haka Sayyida alaihi salam ta kasance, wanda duk wannan duniyar suna da hannu a ciki, dama su ce Fadak ɗin da annabi ya bata nata ne, amma saboda maslaha, saboda wannan makarimul akhlaqi ɗin ta bari, tare da cewa tarihi ya tabbatar fa Fadak tun kaga fa'idar tarihi.
Mm. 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 Ƙwarai da gaske.
In aka koma tarihi zaga Sayyidatuna Nisa alamin manzo Allah yana da rai ya bata Fadak,
Mm. Mm. Haka ne.
da cewa mala'ika ne takanas ya zo ya ce Allah ya ce ka bata Fadak, ya bata, ya zama a hannunta.
Mm. Mm.
Daga baya kuma aka zo aka fitar da mutanen da suke cikin gonar,
Mm. Mm.
aka kore su, aka ɗauki mataki a kai.
Na'am.
Amma saboda maslaha ta addini da wannan makarimul akhlaq ɗin na Sayyidatuna Nisa alamina, sai ta yi haƙuri domin ta samu wancan lada da Allah subhanahu wa ta'ala zai bata, wanda idan ta ga dama za ta iya ɗaukan mataki ta nuna matsayinta wurin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar kakanta da ya addu'a aka turo ɗayar ababil, a bai kai ta daraja ba.
Mm. Mm. Na'am. Alim. Mm. Mm. Na'am. Haka ne. Mm. Mm. Wa ta'ala. Mm. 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 Ƙwarai da gaske.
Wace addu'a za ta yi Sayyidatuna Nisa alamina Allah ya ƙi karɓa?
Mm. Mm.
Wace addu'a ce?
Mm. Ƙwarai da gaske.
Amma saboda me? Saboda kyawun wannan ɗabi'ar tata irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka yi wa annabi rotse, aka ji masa ciwo a Ta'if lokacin da ya tafi, sai aka ce Allah ya turo da mala'ika na duwatsu cewa ya Rasulullah, idan kana so ga mala'ika nan bai taɓa zuwa wannan duniyar ba, amma idan kana so a jefe mutanen nan da dutse.
Mm. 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 Sallallahu alaihi wa Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Sai manzo Allah ya ce ni in dai Allah bai fushi da ni ba, in lam yakun laka gadabun fala ubali.
Mm. Mm. Mm.
In dai Allah ni baka ji haushi ba, baka damu ba, to ni ban damu ba.
Mm. Mm.
In lam yakun bika gadabun alayya fala ubali.
Mm.
In dai Allah lokacin da muka tafi za mu isar da saƙon nan, in dai baka ji haushi ba, wato in dai ba mu yi laifi ba, to ba mu ba mu damu ba, ba sai an wa al'ummar rotse ba, ba sai an kashe al'ummar ba.
Mm. Mm. Na'am.
Ni ina so ne Allah ya fitar daga cikin tsatsansu wanda zai bauta wa Allah.
Na'am.
Tare da ga abin da suka yi masa sallallahu alaihi wasallam a tafarkin Allah, to ba sa kallon komai.
Mm.
In dai Allah yana son a yi abu, to za su yi shi ko da me zai kallafa musu.
Mm. Mm. Haka.
Shi yasa Sayyidatuna Nisa alamin a tarihinta ya nuna cewa ta yi ƙoƙari ta ga ta kiyaye wasiyar manzon Allah da yawa Ali alaihi salam.
Salam. Na'am.
Wannan abubuwan da ya ta ce mana, inni tarikum fikum ma in tamassaktum bi lan tadillu ba'di kitaballahi wa itrati.
Mm. Mhm.
Ta yi ƙoƙarin ta ga lallai mutane sun riƙe Ƙur'ani.
Mm.
Ta yi ƙoƙari ta ga lallai mutane sun riƙe wasiya.
Mm.
Kuma hatta sanda aka dinga hana rubuta hadisai, su ba su hannu ba. Ai shine sandiyan ma samun mushaf Fatima.
Ƙwarai da gaske. Mm. Haka ne.
Ita bata hannu ba. Tarihi ya nuna tana da littafinta na ruwayoyin Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
Sallam. Mm.
Kuma wannan ya nuna cewa sunna sun jinkirta a wurin rubuta hadisai har sai da lokacin Umar bin Abdulaziz ya zo, yadda yake gaya wa Ibn Shihab bin Zuhuri cewa ya rubuta abubuwan da ya ji daga sahabbai don kada sunnar manzo Allah ta ɓace.
Rubuta hadisi. Da Mm. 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 Haka ne ƙwarai.
Amma su 'ya'yan Annabi, bil khusus Sayyidatu Nisa alamina, tarihi ya nuna cewa ita tana da mushafinta, ta ci gaba da rubuta waɗannan hadisai wanda alhamdulillah gashi nan muna samun irin su, muna amfana daga su, gashi ma muna raya ranakunta. Shi yasa maza ga yawanci wanda ba sa raya ranakun sai suke mamaki, to saboda ba su samu waɗannan ruwayoyin ba ne ai.
Na'am.
Domin da sun samu za su bi.
Mm.
Domin a yau ba wani musulmin da za a ce ga tabbatacciyar ruwaya daga Fatima ta Zahra ya ce bai yadda, babu.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske.
Ba wani musulmin da zai yadda da wannan, illa kawai dai bai samu ba ko bai sani ba.
Mm. Haka ne. Mm. Mm. Ko bai sani ba ko bai haka.
Amma in har ya sani, to wannan dalilai da Annabi ta faɗa na darajojinta da irin kuma ƙoƙarin da ta yi a tarihi, yadda take yin gurasa ko a ce bread a yaren yanzu da hannunta mai albarka da wannan ƙarancin shekarun, kuma tana ci da bayan Allah lokaci bayan lokaci.
Mm. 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 Haka. Na'am.
In aka yi da an yi baƙi sai Annabi ce a je gurin Saida, a je gurin Fatima a ga me aka samu. Ita in babu za ta yi sauri ta hayya, ta shirya, ta tanada don a sallami baƙi.
Na'am.
Kuma ga yanda suka yi nuzuri ɗin nan, suka ciyar a jere a jere kwana uku, kuma Allah ta'ala ya bar wannan ambato kamar yadda ake cewa wa dhkur fil kitabi kaza, to ita ma gashi nan yufuna bin nazari ɗin nan da ake magana, wa yudimuna ta'ama ala hubbi, suna ci da mutane.
Na'am. Mm. Mhm. Mm. Haka ne. Na'am.
Kaga kenan kakan ta yi gadon kakanninta wanda suke ci da mutane a yanayi mai wahala.
Mm. Haka. Mm.
To ita ma haka take yin gurasa ko ta yi biredi da hannunta mai albarka, sannan kuma ta ci da mutane duka a tafarkin Allah, don wannan addini na kakanta, na mahaifinta sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo zuwa gare mu, domin kyawawan kalmomin Annabi sallallahu alaihi wa sallam su zo gare mu, wanda Ahlul Bait suke cewa law alimal nasu mahasina kalamina lattaba'una, da mutane za su ji kyawawan kalamanmu da za su bi mu.
Mm. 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 Haka ne.
Lalle ba wanda zai ji kyakkyawan zancen Sayyidatu Nisa alamina bai saurara ba, bai bi ba.
Mm. Lallai. Bai saurara ba, haka ne. Mm.
Ba wanda zai ji kyawawan kalmomin Amirul Mu'minin Ali alaihi salam bai ce bai bi ba, sai dai ko ya ce a ba an ruwaita daga gare shi ba ne.
Mm. Mm.
Saboda me? Saboda wala Allah an faɗi wasu abubuwan da yake a tarihi shi bai san su ba. Musamman in mutum yana karanta Nahjul Balaga zai ga abubuwa na da yawa da suka shafi tarihi Imam Ali alayhi salam ya faɗa, wanda kuma wala Allah wasu makarantun ko wasu mazhabobin ko wasu ɓangarorin al'ummar musulmi ba su saba ji ba.
Na'am. Na'am.
To amma yanzu alhamdulillah albarkacin waɗannan kafafen watsa labarai, watsa shirye-shirye, watsa bukukuwa da zaman makoki da ake yi, da raya haihuwa ta a'imma da ake ko wani daren shahadarsu, to yanzu alhamdulillah hadisan nan suna zuwa ga al'umma, kuma hadisan nan akwai su a Shi'a kuma akwai su ma a sunna.
Mm. Mm. Na'am. Mm. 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 Haka ne.
Kuma Sayyidatu Nisa alamina a tarihi ya nuna cewa a lokacin da aka zo aurenta sahabbai da yawa sun nemi su aure ta, amma kuma manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ya ga dacewa tana ga Ali alaihi salam.
Mm. Na'am.
Saboda haka a tarihi wannan aure mai albarka wanda yake cike da ma'ana, wanda Annabi shine waliyi a daurin auren,
Mm. Mm. Na'am.
yana shi zai aurar da ‘yarsa Sayyidatu Nisa alamina ga wani, shi kuma shine shugaban halitta bayan Annabi.
Na'am. Mm. Bayan Annabi, haka ne.
Wannan aure aure ne na tarihi kuma na misali, wanda a ciki aka nuna tawadu gaya, wato ƙasƙantar da kai ga Allah.
Na haka ne ƙwarai da gaske. Mm. Mm.
Ba a nuna san abin duniya ba, domin babu san abin duniyar.
Na'am. Na'am.
Aka nuna al'umma ga shiriya, ga abin koyi.
Mm. Ga abin koyi. Haka.
Ga yanda ake so gidan al'ummar musulmi ya zama, kai gidan kowa ma, ba lallai sai musulmi ba. Saboda manzo Allah annabi ne mursali ga dukkan halitta.
Ƙwarai da gaske.
In dai ana so rayuwa ta yi kyau, to a kwaikwayi yanda annabi ya aurar da 'yarsa wacce tafi kowace, wadda in annabi yana so, ko in ita Sayyidatu Nisa Alamin tana so, ko in Amirul Mu'minin yana so, za a kawo matan aljanna nan duniyar su taya ta biki. Domin sanda aka zo haihuwar manzo Allah, za ga matan aljanna sun zo. Lokacin da aka zo haihuwar Sayyidatu Nisa Alamina, matan aljanna sun zo. To in ana so a bikin Sayyidatu Nisa Alamina su sake zuwa, za a yi. Amma sai aka nuna tawadu gaya, aka sayi ɗan abin da ya sawwaka, aka je aka ajiye annabi. Kuma manzo Allah ya gaya Imam Ali alayhi salam, kar bayan an gama ɗaurin aure to ka jira ni sai na zo. Da annabi ya zo kuma ya yi musu wannan, ya umarce su su yi alwala, su yi sallah raka'a biyu, ya gaya musu abubuwan da ya dace da irin wazifar da kowanne ya kamata, tare da sun sani.
Haka ne.
Tare da kuma nasihar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi wa Fatima ta Zahra, tare da ta san me ake ciki, kuma ya ce mata kar ta tambayi Ali wani abu.
Ta san me ake ciki,
Idan ya kawo, alhamdulillah, in bai kawo ba, ba matsala. Aka ce Sayyidatu Nisa Alamin tana iya kwana 2 bata ci komai ba, amma tana haƙuri. Saboda me? Saboda ita rayuwar guda nawa take?
Salamullahi alaihi.
Kafin ta bar wannan duniyar, ta bar wasu 'ya'ya wanda tarihi yake alfahari da su. Ta bar Hassanaini alaihi salam, ta bar Sayyida Zainab alaihi salam, ta bar Sayyida Ummu Kulsum alaihi salam. Muhsin ɗanta ne wanda shi kuma shi ne ba a haife shi ba a wani duniya, aka yi barinsa sakamakon afka mata da aka yi a gidanta. Abin da ya sa ya faru ya faru. Amma tarihi ya sajjala, ya nuna, idan mutum yana so shi ma zai iya raja'a littattafai ya gani, kamar yadda mai imama wasu siyasa ya zo da shi.
Haka. To Allah shiga wata malam, da yake lokacin zuwa hutun yayi, insha Allah za mu tafi, sai kuma mun dawo ma ɗora insha Allah. To yawa masu kallon mu, muna fatan da ana ci gaba da kasancewa tare da mu. To alhamdulillah, mun da ji bayanan su malam, kuma alhamdulillah malam ya yi mana bayanai wato gamsassu insha Allah. To kamar yadda aka saba, za mu tafi hutu, mun dawo kuma za mu ɗora insha Allah. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
Ya Sidi Ali, ina ne kabarin da kai wa Batula? Kuka nake ko yaushe na son ziyarci Batula.
Ya Sidi Ali, ina ne kabarin da kai wa Batula? Kuka muke ko yaushe muna son ziyarci Batula.
Kowanne manzo sai da jama'arsa sun kahare shi.